Makarantar gaba da sakandare da aka samu da laifin cin zarafin ɗalibai. Matakin na zuwa ne yayin da ake samun rahotannin cewa malamai suna cin zarafin ɗalibai domin ba su maki da fifita su wajen samun gurbin karatu da kuma sauran fifiko na karatu. Ga wakilin na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da rahoto akan haka.
The sanctity of students, educator relationship.
Mataimakin shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Oyelola Ashiru, ne ya gabatar da ƙudirin. An tsara ƙudirin ne domin kare ɗalibai daga duk wani nau'in cin zarafi ta hanyar lalata a makarantu. Na zanta da wata ɗaliba, Fatima Adam, inda ta ce yana matuƙar wuya ɗalibai su kammala karatu ba tare da fuskantar wannan barazana ba.
Wannan hukunci da aka zantar gaskiya ya yi, saboda dama abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Yana matuƙar wuya ka ga yarinya ta gama makaratu ba ta fuskanci wannan barazanan ba.
Koya wannan abu ya zo wa iyaye? Ga abin da wani uba, Malam Umar Aliyu, yake cewa.
Gudun kada a ci zarafin 'yata a makaranta yana ɗaya daga cikin abin da ke sa nake fargaban tura 'yata jami'a. Amma da wannan hukunci akwai sassauci, zan so a ƙara tsawwala hukuncin.
Shi ma wani malamin jami'a, Farfesa Hussaini Tukur, cewa yake.
Tana da muhimmanci a kafa doka, idan aka samu mutum da laifi a hukunta shi. A yawan shekarun nan an samu irin wayannan matsalolin da dama. Wannan abu ne mai hatsari ƙwarai da gaske.
Shugaban ƙungiyar kare hakkin bil'adama na Amnesty International, Malam Isa Sunusi, ya bayyana cewa.
Fatanmu shine wannan dokar ta yi aiki, kada ta zama ta je kana yi ka, sannan a yi gaggauta amfani da ita wajen nuna misalai ta yadda mutane za su fahimta kuma su gane akan cewa duk wanda ya aikata irin wannan abubuwan to ba zai kai labari ba.
An daɗe ana samun ƙorafe-ƙorafe daga ɗalibai a makarantun gaba da sakandare a Najeriya. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To, al'umman garuruwan ɗan jan kuda, ɗan tashi da kuma da yi can a jihar Katsina ta arewa maso yammacin Najeriya sun shiga zulumi bayan harin 'yan bindiga da ya kai ga kisan mutum guda tare da sace wasu mutane 17, duk da yarjejeniyar sulhun da ke tsakanin mahukuntan jihar da ɓata garin. Majiyoyi sun ce har-har 30 'yan bindiga suka kai a sassan jihar ta Katsina, wanda ke sanya fargabar yiwuwar dawowar har-haren bayan wannan yarjejeniya. A jamhuriyar Nijar, wata babbar ƙungiyar manema labarai ta ƙasar da aka sani da CAP Media ta yi kira ga hukumomi da su saki dukkanin 'yan jaridun da ake tsare da su. Alkalman da ke da suna nuni da cewa an kama 'yan jarida 13 a wannan shekarar a Nijar, waɗanda ake zargi da ɓata sunan ƙasar ta hanyar ba da labaran da ba su dace ba da kuma shirya makirci ga hukumomin gwamnati a ƙarƙashin dokar laifukan yanar gizo da aka amince da ita a watan Yunin 2024. Inusa Muhammad wani ɗan jarida ne a Nijar, ya mana tsokaci kan wannan batu.
Daga cikin aikin jarida, aiki ne mai haɗari. Yana da haɗarin gaske, matuƙar gaske aikin jarida yake da haɗari. Me ya haɗarin shi? Idan ba za ka iya tsayawa ba ka yi aikin ka tsakaninka da Allah da abun da dokokin da ƙasa ta tsaida na ƙasa da ƙasa. Waɗansu ana baka kuɗi don kai wani rahoton da kai da kanka ka san in ka yi shi bai dace ba. Surtu in ƙasa tana cikin wata kiris, kar ka yi dibin abun da za a baka, yi dibin abun da zai faru. Idan ka ga wani magana, ko da gaskiya ce, ka san za ka faɗe ta, wani abu zai faru. Idan ka san za ya kai ka ga matsala, to ba za ka rama kai rahoton nan. To galibin mu 'yan jarida wani bi haka nan ne, amma ku gafarce ne 'yan uwanmu. Wani wuri muna da laifi, wani wuri kuma bamu da laifi. Saboda wata gaskiya sai da ɗan jarida take hitowa. Wani abun ɓoyayye sai da jarida take hitowa. To amma kar ka zaki. Duk abun da kaga zai kai wa ƙasa ka kai, in ɗan ƙasa ne, in kaga zai kai wa ƙasa ka baya, to kar ka kuskura ma ka yi, saboda ka san da idan kai wannan abun, shi mai iko bai tsaya ya saurari abun. Take yanke zai ci gwada hukuncin shi.
Kalaman ɗan jarida Inus Muhammad daga Nijar. Wani ƙarin ayarin 'yanci ranar ƙasashen Afirka ya sake isa birnin Accra na Ghana ƙarƙashin shirin Amurka na tasa ƙehir bakin haure daga ƙasar zuwa ko dai ƙasashen su na asali ko kuma ƙasashen da Amurkan ta kulle yarjejeniya da su don girki bakin haure. Ghana ce ƙasa ɗaya tilo a yammacin Afirka da ta amince da karɓar 'yanci ranar na Amurka, kuma wannan shine rukuni na biyu. Ɗimbin mutane a yankin Tonkana Mali na ci gaba da nuna.
Fushinsu game da kisan gillar da 'yan ta'adda suka yi wa Mariam Size, fitacciya a kafofin sada zumunta, ranar Juma'a da ta gabata. Matashiya Mariam gwada galibin wallafe-wallafen da ke nuna goyon baya ga sojin ƙasar, har yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kisan nata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kakkausar suka ga matakin jami'an ƙasar Kamaru na kisa tare da kame tarin masu zanga-zangar adawa da nasarar shugaba Paul Biya a zaɓen ƙasar na watan jiya. Human Rights Watch ta bayyana matakin mahukuntan na Kamaru a matsayin take haƙƙi da kuma azabtarwa ga ɗimbin mutanen da ke fafutukar neman haƙƙinsu. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta tabbatar da mutuwar 'yanci rani 42 a wani hadarin kwale-kwale can a gabar ruwan Libya. Mutanen da hukumar ke cewa 29 sun fito ne daga Sudan, kana wasu takwas daga Somalia, sai kuma uku daga Kamaru, sannan wasu biyu daga Najeriya. IOM ta ce akwai wasu gwammai da suka tsira daga hadarin kwale-kwalen kuma aka fara ba su wato kulawar gaggawa wadda suke buƙata. Mahukuntan Algeria sun yi afuwa ga marubuci Boualem Sansal, wato marubucin nan ɗan ƙasar da ke da shaidar zama a Faransa wanda ke tsare tsawon shekara guda bayan tuhumarsa da rubuce-rubucen ƙalubalantar gwamnati. Tuna aka sako Sansal mai shekaru 81 a yammacin jiya Laraba bayan umarnin hakan daga shugaba Abdulmajid Tebboune. Hukumomin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyu sun yi gargaɗin fuskantar yunwa a ƙasashe 16 da suka ce za ta shafi miliyoyin mutane sakamakon tashe-tashen hankula da rikicin da ƙasashen ke fuskanta, galibinsu a nahiyar Afirka. Hukumomin, ciki har da WFP, sun ce matsalar za ta fi tsananta a ƙasashe irin Haiti da Mali da Falasɗinu, baya ga Sudan da wato Sudan ta Kudu da kuma Yemen. Shugaba Donald Trump da Amurka ya raɗa hannu kan dokar da ta kawo ƙarshen dakatar da ayyukan gwamnati mafi daɗewa a tarihin ƙasar, sa'o'i kaɗan bayan majalisar wakilan ƙasar ta bi sahun ta dattijai kan wannan ƙuduri. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan dai ya zo ne kimanin sa'o'i 2 bayan da majalisar wakilan ƙasar ta kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin da ya ba da damar sake dawo da ba da agajin kayan abinci da gwamnatin Trump ta dakatar, da biyan ɗaruruwan ma'aikatan tarayya haƙoƙinsu, da kuma farfaɗo da tsarin kula da zirga-zirgar jiragen sama. Majalisar da ke da rinjayen 'yan jam'iyyar Republican ta amince da ƙudurin ne bayan samun ƙuri'u 222 bisa 209, sakamakon yadda 'yan jam'iyyar ta Trump suka haɗa kai don fuskantar 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat, waɗanda suka fusata kan yadda daɗaɗɗiyar takaddamar ta sanya takwarorinsu na majalisar dattawa suka kasa cimma yarjejeniya game da tallafin inshorar lafiyar ma'aikatan tarayya. Sa hannun Trump kan wannan doka, wacce a farkon wannan makon majalisar dattawar ƙasar ta amince da ita, zai baiwa ma'aikatan gwamnati damar komawa bakin aikinsu kamar yadda aka saba a wannan Alhamis ɗin, bayan dakatar da shi na tsawon kwanaki 43, ko da yake babu cikakken bayani kan yadda za a farfado da ayyukan gwamnati a kan lokaci.
Shugaba Donald Trump da Amurka ya aiki da wasiƙa ga shugaban Isra'ila Isaac Herzog, yana mai neman ya yafe Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu kan tuhume-tuhumen da yake fuskanta game da rashawa, tuhume-tuhumen da Trump ya bayyana da manakisar 'yan siyasa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na yankin Falastinu Mahmud Abbas sun sanar da kafa wani kwamitin haɗin gwiwa da zai tsara daftarin kundin tsarin mulkin halastacciyar ƙasar Falastinu, matakin da ke zuwa bayan amincewar ƙasashe fiye da 140 da halascin wannan ƙasa. Jagororin biyu sun bayyana haka ne baya da shugaba Macron ya karɓi bakoncin Abbas a birnin kuma ka misala ya sake dawowa, barka da shigowa.
To Azima, barka da wannan lokaci.
An gaishe ka.
Na'am, to kamar yadda muka faro bayani ɗazu, muka yi kuma alƙawarin cewa za mu duba irin yadda za a sanya ido kan 'yan wasa Victor Osimhen na Najeriya da kuma Aubameyang na Gabon. To a wannan wasa dai da za a yi, shi Victor Osimhen za a iya cewa yana kan ganiyarsa a wannan kaka, ganin cewa ya ɗan fuskanci koma baya dai a wasanni biyar da bai buga ba sakamakon rauni da ya fama da shi. Amma dawowarsa a cikin wasanni biyar da ya buga na baya bayan nan ga kungiyarsa da kuma ƙasarsa, ya samu nasarar jefa ƙwallaye shida a raga. Daga ciki akwai ƙwallaye uku rinkis da ya zuba a ragar Benin a tawagar ta da Super Eagles.
Hakanan wato a matakin ƙasa kenan. A matakin ƙungiya kuma, ya duk da wato shi raunin da ya fama da shi, dan wasan ya taimakawa ita ƙungiyarsa ta Galatasaray wato jefa kwallaye 12 a raga a dukkanin gasannin da ya buga mata. Daga ciki akwai wasan da ya jefa ƙwallo uku a gasar zakarun Turai a makon da ya gabata, wanda ya yi wa Ajax, ƙungiyar ƙwallon ƙafa a gasar zakarun nahiyar Turai kenan. To ana ganin wannan ta goma shi nasa zai taimaka sosai wajen ganin ita tawagar ta Super Eagles ta samu nasara a wannan wasa da za ta yi da ƙasar Gabon. To a ɗayan ɓangaren kuwa, shi Aubameyang shi ma a nasa ɓangaren da cewa shekaru sun tafi, musamman yanzu yana shekara 36 a duniya, amma kuma har yanzu yana ƙoƙarin gani ya baiwa ƙasarsa gudunmuwar da ta kamata. Dan wasan da ya a wannan karan ya bada wato ya samu nasarar jefa kwallaye har 22 tare da gudunmuwa wajen taimakawa ƙungiyarsa kenan da yake fafatawa wasa. Sannan kuma a yanzu haka ya jefa kwallaye biyar ne a raga da kuma a cikin wasanni 11 da ya fafata wa masu kafin buga wannan wasa da za su yi. To za mu jira mu ga shi ma wataƙila zai ci gaba da wancan ta goma shi. To sai daidai lokacin da za a yi wannan wasa na yau na neman gurbi, ita kuwa tawagar ƙasar Kamaru fuskantar koma baya ta yi na 'yan wasanta da suka samu rauni. Daga cikin 'yan wasan akwai wasan tsakiya Zambo, wato dan wasan tsakiya Zambo Augustisa da kuma Eric Topo Martin, waɗanda dukkaninsu suka samu rauni. To an alakanta wannan rauni da 'yan wasan suka samu sakamakon irin tsatsauran atisayen da mai horar da su ya sanya su suka yi, wanda ake ganin hakan ya sanya 'yan wasan tafiya rauni. Har yanzu ba a tabbatar da irin tsawon lokacin da za su ɗauka a raunin ba, amma dai ana ganin cewa za su iya dawowa nan ba da jimawa ba, da ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike don gano irin raunin da suke fama da shi. To kamar da yadda aka sani, wasan na yau tuni hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya, shugabanta NFF Ibrahim Musa Gusau, ya ce suna fatan cewa tawagar Najeriya za ta samu nasara har ma da gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya da ƙasashen Amurka da Canada da kuma Mexico za su karɓi bakunci don Allah ya kai mu shekara mai zuwa.
Haka. To muna godiya ka misali.
Na.